Wato zan yi bayani ne ga masu cewa ana nan ana ƙoƙarin sulhu, za a tsagaita wuta. Wai ƙasar Amerika, Jamhuriyar Musulunci ta gindaya dokokinta, kuma yanzu an bi dokokinta za a zauna lafiya. To idan kuna tunanin cewa wai akwai sulhu a nan kusa, to ƙarya ne. Duk wata midiya da za a kawo muku cewa an bi kafar ƙasar Rasha, an bi ƙasar Ingila, a ƙasar China, sun kawo dokokinsu, Trump don dole ma ya biya yadda dole sai an yi wannan, ya fito ya ce ya janye, za a yi sulhu, wannan ƙarya ne. Idan kana mafarkin cewa sulhu a yanzu, ƙarya ne. Ai wallahi sai an fatattaki ƙasar Amerika. Ai tun da aka gane fanko ce, ba komai ba ne ita, kuma ta riga ta tsokano gidan rina, to wallahi rinan nan sai ta kai ta har ɗakin uwarta. Maganar wai su ƙara cuta a duniya, ba ma a yankin Middle East ba fa, a duniya ƙasar American babu ita. Kuma daman gadarar ta ne? Duk wani gadaran ta yanzu abin da ya rage mata ƙarfin soja. An nuna mata an fi ƙarfin soja, an fita ƙarfin soja. Ta turo sojojinta, an kashe, an kama. Yanzu an ce akwai sojojin American sama da 2,000 a hannun sojojin Iran, ba za a yadda ba, ba za mu yi musu ba. Sama da 2,000 banda wanda aka kashe. Jiragen ta idan an ce ga wanda aka harbe, ba iyaka. Dan ma Jamhuriyar Musulunci tana yi tana ɓoye wasu abubuwa. Kuma sannan kun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ba za ta ɗauka fitowa ta gaya muku ƙarya ba. Ƙarya ne wannan. Wallahi la'azin Mustapha Khomeini ya fi ƙarfin ya fito ya faɗa, da Abubakar Araji sun fi ƙarfin su fito su faɗa abin da ba shi ba ne. Duk abin da shi ne su suke faɗa. Idan cutar su aka yi, nan take za su fito su ce an cuce mu. Idan su suka samu nasara kuma, za su fito su ce mun samu nasara. Daidai da ƙari ɗaya ba za su yi ba, saboda Allah ne a gaban su, kuma Allah suke wa yaƙi, kuma shi yasa ba za su taɓa yin ƙarya ba. Yanzu gashi ana ji ana gani, Jamhuriyar Musulunci ta zama walfawa a Middle East, kuma dole ne abu dokokin ta kai ba a Middle East ba, a duniya. Yau idan kana so ka wuce da manka, dole sai ka kori ƙasar America. Tun da aka haifi uwar America, an taɓa koran jakadanta a wani ƙasa? Ka isa? Yau ba ma wai a cikin ƙasar ka ba, ba ma ita da take yaƙi ta kora a cikin ƙasar ta ba, a wanda suke wasu ƙasashen ma ta buƙaci a kore su, kuma sai an kore su. Ga Spain ta fara. Spain, Turai, wanda bamu gani a Afirka ba, bamu gani a ko ina ba, Turai ta fara kora. Barantana ku yan cika bamu. Mujtaba Akhiru Zaman wato ya fito ya ƙara wani ƙarin bayani, ya ƙara gargaɗan shugabannin munafukan shugabannin nan na Larabawa, ya ƙara gargaɗan su, ya ce idan za ku fito ku nuna mana haƙiƙanin inda kuke, ku fito ku nuna mana haƙiƙanin inda kuke. Maganan mu rabu da ku mu zuba muku ido ya riga ya ƙare. Me ma'anan maganan mu rabu da ku mu zuba muku ido ya riga ya ƙare? Shine ka fito ka shaida duniya cewa idan kana bayan America ne, ka fito ka ce kana bayan America. Idan kuma kana bayan Jamhuriyar Musulunci ne, ka fito ka nuna duniya kana bayan Jamhuriyar Musulunci. Kuma sannan mene? Idan kuma ka koma gefe ka yi shiru, to wannan ya nuna cewa kana bayan ƙasar America ne. Kuma sannan sun ɗau alƙawarin cewa wallahi la'azin ba za su taɓa barin base ɗin ƙasar America ko kuma wani abu na ƙasar America a yankin Middle East gabaki ɗaya ba fa a ƙasar Iran ba. Ba fa a ƙasar Iran ba. Kuma sannan yaƙi yanzu aka fara shi, har yanzu ba su ɗauki fansa ba. Har yanzu ba su ɗauki fansa ba. Na san mutane za su yi ta labarin cewa to a ai idan American ta ji babu daɗi za ta jefa nukiliya. Na rantse da Allah, taɓa nukiliya ta yi a yanzu, ta yi ƙoƙarin ma taɓa shi wai a inda yake, wallahi al'adun sai an sanarwa Jamhuriyar Musulunci. Shi yasa muke gaya muku har yanzu Jamhuriyar Musulunci bata fito a haƙiƙaninta ba. Har yanzu bata fito a haƙiƙaninta ba. Tsawon lokaci da muka yi muna gaya muku ga ƙarfinta, ga ƙarfinta, ga ƙarfinta, har yanzu wasan yara ake. Kun san da cewa yanzu da American tana da ƙarfin da za ta jefa nukiliya ko kuma wani abin da zai fauzin koya wani abu, wallahi da tuni ta yi. To gani ta yi babu riba, tana yunkurin yi za a barar da abin. Shi kan shi nukiliyan ba sai da abin tashi zai tashi ba. Yau ƙasar American ba ta da ido a yankin Middle East. Yau gashi nan ta je Koriya ta Kudu ko ta Arewa ne, ta je tana ɗauko kayayyakin kariya wanda take ƙoƙarin ta tsokano faɗa tsakaninta da China da Koriya can. Gashi nan ta je ta ebo kariyan gabaki ɗaya, tak ne ta kawo shi ƙasar mamaya. Ƙasar mamaya babu tsaro. To amma duk da haka din har yanzu kaga sun fara maganar, wallahi da wasu ƙasashen ne da sun fara maganar nukiliya. To nukiliyan yanzu kana da shi din baka saka harba shi ba. Ina na ƙasar mamayan? Gashi an kusan shafe ta, amma kusan guda 95 ne ita, ina yake? Ba su da iko da shi. Na ƙasar America din ma tana ta koshi za a sanar ƙasar Iran. Iran tana da makamin da a cikin walƙiya za ta je ta fasa shi. Shi yanzu Trump ba ku san halin da yake ciki ba ne. Da kun san halin da yake ciki, wallahi al'azim sai kun tausaya masa. Amma ba abin tausayi ba ne. An fi ƙarfinsa ne, za a ci shi a yaƙi ne da ƙarfin nashi, za a ci shi a yaƙi da makaman nashi, za a ci shi da yaƙi. Idan kuma ya ce zai amfani da su, za a yaƙe su da shi, saboda ana da missile, ana da abin da ya fi nasu. Ai mu mun gode Allah. Ai missile ɗin nan mai tafiyar mashi, na rantse da Allah ya rikitar da duniya. Kana ji da makamanka kanka an kar an riga an barar da shi. Saboda haka ci gaba da addu'a.
Ubangiji Allah ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, nuna mana munafukan musulmi. A duk lokacin da muke gaya muku cewa yanzu aka fara yaƙin, yanzu ne za a gwabza yaƙin, mutane ba sa yadda. Yanzu gashi nan Afghanistan ta fito ta tabbatar wa duniya cewa duk halin da ake ciki a yanzu ita tana bayan jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran ne. Duk halin da ake ciki, saboda muna so mu gaya muku cewa fa dole ne Turkiya ta fito a matsayinta. Dole ne wa'annan munafukan ƙasashen Larabawan su fito a matsayinsu, kuma dole ne su sa ƙarfi domin su ga sun kai jamhuriyar musulunci ƙasa, dole ne. Amma kuma wannan ya zama dole ne sun fito, dole ne sai kowa ya tsaya hakikaninsa, dole ne sai kowa ya tsaya a hakikaninsa. Me ma'anar kowa tsaya a hakikaninsa? Saboda idan kana bayan ƙasar Yahudu ne da kuma ƙasar American, to ka fito hakikaninka, wanda muna sa ran cewa wa'annan sauran ƙasashen ma da suka laɓe kansu, to za su fito hakikaninsu ne, kuma hakikaninsu shine za su goya wa ƙasar American baya da ƙasar mamaya ne baya, wanda da ƙasar mamaya baya, domin tunkarar jamhuriyar musulunci gadan gadan. To dai yanzu a wannan matsayin da aka yi, Afghanistan ta fito yanzu yanzu nan ta tura ma manya-manyan jirage da cewa da tura sojoji da ƙoƙarin yadda za ta yi ta ga ta taimaka a jamhuriyar musulunci, wanda ana tunanin cewa sauran Pakistan, wato Pakistan dai a yanzu ita ma munafurcinta yana ƙoƙarin fitowa fili kafin kuma ƙasar Turkiya. Saboda haka a ci gaba daga addu'a. Daga wannan daren abin da ya kai gobe ya kai jibi, to za a daina magana ƙasar America fa, za a daina magana ƙasar mamaya fa, za a daina kowane magana fa. Yanzu ne munafukan na gaske za su fito hakikaninsu, kuma musulmai na gaskiya su fito hakikaninsu. Saboda haka a ci gaba da addu'a fa, yanzu ne aka fara. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.